Kowane laifi da nasa hukunci. Yayin da a wannan karon jarumar fina-finan Hausa wato Samha M Inuwa ta shiga hannun hukumar EFCC reshen jihar Kano, yayin da suka yi ram da ita sakamakon kama ta da aka yi dumu-dumu da laifin walaƙanta takardar naira. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, kai mana like, kai share domin samun ingantattun rahotonmu da zarar mun ɗaura. Ita jaruma Samha M Inuwa dai an kama ta ne da laifin walaƙanta takardar naira yayin da aka hango ta tana face majinar takardar naira 1000, wato takardar da take ƙololuwa cikin takardun kuɗin Najeriya wacce babu wata ta sama da ita. Yayin da hukumar EFCC ta ankaro da wannan bidiyo, ta yi ram da ita, ta kuma gabatar da ita a gaban hukumar shari'a domin ta girbi abin da ta shuka. Ita jarumar dai wannan bidiyo ta ɗauke shi ne da kanta yayin da ta wallafa shi a shafinta na kafafen sadarwa domin ta nuna mutane isa da kuma ƙasaita ko ta nuna cewa tana da kuɗi, wanda hakan aka kira shi da wauta ko kuma rashin sanin ciwon kai da rashin sanin ya kamata da nuna ƙasaita za a ce ko ƙazanta, yayin da takardar da take ba wa ɗumbin jama'a da dama wahala, wata ko har face take yi da shi domin ta nuna mutane ita ta isa. Sai dai kuma a wannan karo ta saɓa lamba domin jami'an hukumar EFCC wadda haƙƙinsu ne kamowa da kuma hukunta wanda ya aikata laifi irin nata ko makamancinsa, wato ta'annati, wanda ko da dukiyar da ka aikata wannan laifi da ita taka ce, to hukumar EFCC tana da dama ta hukunta ka domin ya kasance izina ga na gaba mai niyyar aikata. Hukumar ta EFCC dai a baya-bayan nan ko a 'yan shekarun nan an ga yayin inda take kama mutane take gurfanar da su a gaban shari'a, musamman waɗanda suka aikata laifi na cin mutuncin takardar naira, musamman masu watsa takardar naira a wurin biki suna tattakawa. Wannan ma duk an haramta shi a dokar ƙasa, wanda yin hakan laifi ne kuma ka iya kai mutum zuwa ga gidan yari. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin cikakken rahoto da zarar mun ɗora. Wannan kuma ya dai mu ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, ko kuma kamar yadda masu iya magana suka ce wai ganin buzuwa kasuwa ya isa tinkiya tsoron Allah.